Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda muke kawo muku shirye-shiryen wasannin gargajiya a faɗin duniya gabaki ɗaya. A yau ma muna da cikin wannan gari na jihar Sokoto, inda kuke biye da mu da wanda suke kawo muku wannan wasanni na gargajiya a faɗin Najeriya. A wannan fili yanzu kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da Jamilu Jamash, wato Damba Kano mai Afirkan Damba TV, da Jamilu Injiniya Dutsen Alhaji mazaunin Kaduna, wanda muke kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya. A yau gani ga Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan Dogo Mai Takwasara.
Dogo ya garkuwa ya huta.
Dogo ya yi garkuwa ya huta.
Dogo ya garkuwa.
To Bahago, barka da zuwa gurin wannan tattaunawa ta.
Barka ka da musu ba.
Da farko Bahago, kafin mu dan tattaunawa ta ɗan wasu mintuna, akwai wani bawan Allah, wato mai suna Suleiman Abban Kausar. Suleiman Abban Kausar ya ce a bawa Bahagon Mai Takwasara ₦3,000, amma Suleiman Abban Kausar Jamus ne. Ka san me ya ce, me ya jawo hankalinsa ya ce a bawa Bahagon Mai Takwasara ₦3,000? Ya ce shi Bahago ya ga yana da respect, kamar yadda yake yi wa Alƙanin Bello respect, ko me zai yi sai ya durƙusa a gabansa da gwiwoyinsa, sannan ko magana ce zai gaya masa. Sannan wannan respect shi ya ce a baka ₦3,000. Bahago, me za ka ce wa Suleiman Abban Kausar?
Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara mu annabi daraja, Allah ya ƙara hanyar buɗe. Sannan kuma shi Ali kamar uba yake gare ni. Saboda abin da Ali ya min, gaskiya ba zan taɓa mantuwa ba. Saboda Ali ya yi baƙin jini a kaina, ya sha ɓaci a kaina. Duk bai damu ba. Yanzu ma maganar da aka yi cewa in hid shi ma an nan ga magana, shi ba abin da ya kaso yanzu in yi in ba aure ba. Na ce mai kai ya damu, Allah da zan yi aure. Ya ce shi zai biya sadaki. Na ce to ya yi mai gida, na gode.
Ya ce ka nemi matar?
Eh. Shi zai biya mai sadaki.
Zai biya sadaki.
Eh, to kuma kaga ban da masoyin da ya wuce shi a ɓangaren Jamus dai. Ba gaskiya ba, inda ɗan dambe ne. Sai kuma masoya na Jamus masu turo min saƙonni, ina godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara mu annabi daraja, albarkacin Muhammadu
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bahago, da yawa wasu suna ta tunanin nan gaba za su sa ido su ga damban Bahago da shi da Ali, kuma mun ji Bahago gabaki ɗaya ya nuna kamar ba wani layi wanda zai iya haɗa wannan wasa.
Gaskiya musu bahu wannan abin, a biya min kujerar haji, a bani mota, a bani gida, a yi min aure, a bani kasuwanci. In dai in yi da Ali na, gaskiya babu wannan abin.
To wannan wace irin alaƙa ce?
Ai alaƙa ba ma gaskiya ba ce, ka gane?
Ba gaskiya ba ce?
A kai alaƙa da Ali, ai ba ƙaramar alaƙa ba ce.
Ba ƙarama ba ce.
A ba mai gida kan ji an ce mai gida, ai baba ne.
Eh, baba ma za a ce.
Eh mana. Ai ban da uba kamar shi a nan dai filin dambe, gaskiya. Daga shi ne sai Dogo.
To yanzu idan aka ce misali ka koma Jamus, ta dalilinsa za ka iya koma?
Musu bawo, gaskiya Jamus ba zan iya komawa Jamus ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Amma Ali ko yana Jamus, duk abin da ya ce in yi ina iya mai.
Ko me?
Eh, amma Jamus gaskiya iyaye na ma ba za su taɓa yadda su ji an ce ga na koma Jamus ba. Saboda ni ba baƙin gurmaɗa ne, ni ɗan ɗan Umaru Kenda ne.
Eh, ɗan shi na cikinsa.
Ba ƙarya ba. Ka gane? To ka ko shi ya ji labarin an ce na koma Jamus, sai da ya buga mu gurmaɗa dambe sai ya ɗebe min albarka.
Bahago, jiya kun yi wasa a wannan gari na jihar Sokoto, wanda aka ga dambanku da kai da Rabe Bahagon Ebola. Wannan damben ya ba mutane mamaki da yawa, wanda cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah ba Rabe sa'a aka ga ya bige Bahago, kuma ya je da kansa ya kamo Bahago, suka taho suna kewayawa suka samu alkhairi. Dama dambanku da Rabe duniya tana so ta ji yaya wannan yanayin damban naku yake.
A mu damben mu ba haɗa ba ne. Ba ma damben haɗa. Ni dambe yana Rabe damben a buga a samu alheri ne. Sannan kuma ni abin da na yi ma Rabe ba zai taɓa yi min shi ba duniya. Ka gane? Saboda ni Rabe irin kisoshin da na yi mai ban ma san iyakarsu ba. Kawai ka san abu ga Allah bai da wuya. Kamar damben mu ne da sakwara, babu irin kisoshin da bai ma sakwara ba. Amma da baya kaga da Allah ba ya sa'a. Kaga shi ma yana rama kaɗan kaɗan, amma har yanzu bai rama ba.
Haka ko Rabe shi ma ba zai taɓa rama ba.
Bahago, yanzu misali in aka ce ka kawo mana akan ka dambanka da kai da Rabe Bahagon Ebola, nawa da nawa za a ce?
Eh to, nan garin na buga Rabe, Sokoto na buga Rabe, Dawanau, Sokoto nan kisa biyu ma ne mai, Dawanau na buge shi, Zaria na buge shi. Kai to ina na ma ban buge Rabe ba.
Yanzu dai kana nufin za ka iya cewa kai ne a gaba da shi?
Wannan ba ƙarya ba ne, a hau YouTube a gani musu ba ina gaban shi.
Sakwara ba, mu ɗauko sakwara wanda ana ganin cewa sakwara ya mai da kai sakwaras. Sunan nasa an ce ya juya kanka. Nan da sakwara kamar inda jama'a yake wa ya ci ake ce bugun sakwara 'yan Lagos. Kai ina ji jama'a shi ba mu sani ba wanda bugun sakwara zaka ce yake wa Bahago Mai Takwasara. Eh, jama'a shi yake ce bugun sakwara 'yan Lagos ko bugun sakwara 'yan Jos.
Musu bawo ni abin da sakwara ya yi min, abin da ne mai bai taɓa mantuwa. Kakkamance nan garin yunƙurwa ɗaya ne wani bugi ciki ne ya duka yana amai. Kuma nan garin na mai kisa ta kai huɗu. Birnin Kebbi na buge shi, Zaria na buge shi, Abuja na buge shi. To musu ba wata damuwa zan yi.
Yanzu shi ma sai aka ce a ɗauko ma'auni na lissafi a lissafa. Kana ganin cewa zakai da shi waye ya biyo wani kisa?
Sai dai ni ya biyo ni.
Yawwa, sai dai ya biyo ka ko?
Ba wai ni in bi shi ba.
Gaskiya ne, yanzu shi ya biyo ka kisa.
Yawwa.
Haka ne, shi ne yake bin ka kisa.
Yawwa.
Ba kai kake bin sa ba.
Amma kuma ya zo yana ƙarya ya min kisa 20 da wani abu. Musu ba duk duniya ka taɓa ganin wanda ya min kisa 20 da wani abu?
A'a, yanzu dai tunda duniya ta yarda cewa ka yarda yanzu yana saman ka da kisa.
Ya kuma da kisa ɗaya.
Da kisa ɗaya ne ya tsere ma duk wannan kashe-kashen.
Kuma zan rama in Allah ya.
Kuma za ka rama an ana yi.
In Allah ya so. Musu ba ni yau ba ramuwa ta a buge ni ba. In dai ka buge ni yau, gobe in dai kana ban wansa, na san da yadda Allah da yadda la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma sai na rama. Musu ba me dambe ko sai dambe ya sai faɗuwa.
Haka ne.
Eh, yau in baka faɗuwa baka suna. Yanzu in tambaye ka, duk wanda ya buge Dogo Ali sawa min mutum ɗaya wanda ban buge ba.
A duk wanda ya buge Dogo?
Eh, Ali ɗaya ne.
Eh, Ali ɗaya ne. Kuma shi ma sai ka rama wa Dogo.
A ina.
A kamar yaya a ina?
Wasu ba ban iya, mai gidana ne, ban iya gaskiya. Ban iya dambe da Ali ko me za a aza duniya. Ban iya dambe da shi saboda ya min halacci.
To yanzu misali mu to Zazu, ya damben ku da Zazu yake?
To Zazu gaskiya ba na ɓoye ma komi. Damben mar Zazu, Zazu ya min kisa bakwai bai mai ko guda ba.
Ya ma kisa bakwai ba kai ma ko guda ba.
Amma shi ma in Allah ya yarda, tunda muna garin nan, ba zai ta garin nan ba rama ba da yardan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda.
To ai da yawa ana tunanin tunda ya ma bakwan nan kamar ka haƙura ka daina kama shi.
A ba musu babu. In haƙura in ci mi. Ai musu babu in kisa ɗari zai min sai na yi dambe da shi. Ai ni waƙa ba damuwa ba ce. Saboda na san in dai ka buge ni da yardan Muhammadu Rasulullahi ne ma sai na rama ko ba yau ba. Ko wata rana ai gen isloki. Kuma dambe ko sai dambe ya sai faɗuwa.
Haka ne.
Eh. To ka gani.
Bahago.
Su bawo.
An ga inda kake yin jarumta kuma an ga inda kake yin faretin nan Bahago ka taho. Wannan faretin da kake yi, idan kana yin wannan faretin ya kake ji a jikinka?
Musu bawo ai wannan faretin sai dai abin da Allah ya, amma wa'annan makaɗan gaskiya dai in dai ina jin wannan kiɗan. Kai. Ba a cewa Wallahi musu bawo wai jiya ba ga.
An tashi kawai. Kai ki koma. Ki koma. Eh Bahago, na ga Bahago dai ai wato wa ai abubuwa ne da yawa wanda ake ganin Bahago idan ya fara faretin nan ya taho. Aka ga kana jinjina hannun nan ka miƙar da hannu haka. To mu ni fareti ma ban taɓa ganin fareti irin wannan ba. Step by step. Mun ba Bahago ya miƙar da hannu ya mayar kuma ya to na ga wannan guyoyin ko lanƙwasa ba sa yi.
To musu bawo.
Ko Bahago ina ka koyi faretin nan ne? Eh?
Musu bawo fareti wallahi tallahi. Ina tare kawai da masu gidaje na soja suwa koya min.
Sojawa.
Suwa koya min. To tun dai ban iya ba har dai Har yanzu dai bai iya ƙwarewa da kyau da kyau ba.
Faretin ma. To Bago, an ce Bago 'yan sanda yana nan kan hanya zai zo wannan gidan dambe na jihar Sokoto, wanda da yawa kuma an ga Bagon 'yan sanda inda kuke ba ta kashi da shi a baya. Ba mu sani ba Bahago.
Wasu ba kare.
Kafin Bahago zai zo.
Kare na magana Bahagon 'yan sanda.
To saboda me kace haka?
Saboda kisa bakwai ne mai.
Bahagon 'yan sanda?
Eh.
Ya ma nawa shi kuma?
Ya min biyar.
Eh.
To musu ba ana magana ai sai ka ɗauko 'yan dambe. Amma wannan ai yanzu ya za hanya.
Ya zama hanya.
A kai. Musu ba ko dai jini ka aiki in dai a yunƙuro a haɗe ne, a yunƙuro a haɗe.
Eh.
Wallahi sai Bahagon 'yan sanda ya bani da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Bahago kana ebo ta in ana dambe ba ka tsayawa jira. Kowa ya san damban ka ba ka jira Bahago. Wai tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus waye wanda idan kake taka damba da shi kake jin daɗi idan an taho, tun da shi ma mai ebo ta ne a tsaya a buga damba a tsaye da kafa, waye wanda kake ganin wanda yake tsaya yake ɗaukar wannan wahalar?
Gaskiya wannan sai Bahagon 'yan sanda. In ba Bahagon 'yan sanda ba mai iya. Sai kuma roƙaccen gada ya roce Ebola.
Eh. Ah.
Shi ma in dai dambe za a yi a tsaya a nemi kuɗi.
Eh.
Da Ebola, Bahagon 'yan sanda a wutan Mamman. Gaskiya na samu arziki da wa'annan ɗaya.
Suna tsayawa ana nema.
Wallahi musu ba ba ƙarya.
Eh.
Ba shiri. Yadda ya zama tsoron faɗuwa su ma. Amma dai duk Bahagon 'yan sanda ɗan su gaskiya.
Ya fi su jarumtar tsayawa a yi.
Dan Ebola shi yana ɗan Fargaba gare.
Katsewa. Eh.
Bahagon wannan ma a watan Mamman yana da fargaba. Su ko yaran gara sun ga ɗan taso tsoro gare su. So alasar Ramadan. Su su ce in ba Kano ba sai Maraba babu inda suka dambe.
Yanzu misali za ka iya kawo cewa Alasan tsoro ne da shi, Ramadan tsoro ne da shi?
A duk tsoro gare su.
Eh, saboda me kace haka?
To abin da yasa ni an sami damben kuɗi da ni da Alasar birnin Kebbi bai zo ba. Sannan kuma nan Sokoto ma ko da an ka samu na dambe ina cikin station. Ba na dambe haka ne. To yanzu ina son dai magani suna iya zuwa nan ko ba su iyawa. Tunda dai yanzu komai lafiya launi.
Ramadan nawa da nawa kuke da Ramadan?
Ramadan 2-1 muke da shi.
Eh, 2-1? Shi ya ma biyu?
Ni dai ne mai biyu musu ba.
Shi ko kai ba ɗaya ya ba ɗaya?
Eh.
Eh?
Eh.
To Alasan fa?
Alasar kai wannan hanya ce A to wanda na buge ai shi ko kuskuren bugu ma babu.
a hanya ce? Ko kuskuren bugu babu?
Ya bugan.
Eh.
Alasar da mun taka ni bai ma taɓa bugu na ba.
Bai bugun ka kake buge shi?
Taɓa buge ni ba. Turmi ɗaɗɗaya ne kowane.
A duniya akwai gurin maɗan ku da yawa masu kallon dambe na ƙasashe da yawa, me fatan ka da su?
To ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina ma kowa fatan Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mana kyakkyawan ƙarshe.
Eh, Jamus da Gurmaɗa fa su ma wani fata za ka yi musu?
Jamus da Gurmaɗa da Kudu ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Bago, a ƙarshen tattaunawar mu akwai wata gasa da aka ce a baya ka, amma ba mu sani ko Bago zai ci wannan gasa. Akwai wato wani mai kaji wanda ya sa gasa ya ce akwai kaza katuwa guda ɗaya wacce za a baka idan ka ci wannan gasa. Wai aka ce a tambayi ba Bahago, wai mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wayannan magen ƙwaya nawa ne?
Mage
bayan mage, mage gaban mage.
Kwara uku kenan.
A Bahago ya faɗi. Da Bahago ya ci da wannan kaza katuwa za a Umar mai kaji da ya kama kaji da ya kama katuwar kaza guda ɗaya wacce ya sa gasa.
Ina da yawan mai gida Umar mai kaji fatan alkhairi.
Eh, to Umar mai kaji, Bahago ya kasa cin wannan gasa taka da kace duk wanda ya ci wannan gasa wato za a bashi wannan kaza. Saboda haka tunda ka kasa shikenan, ba mu sani ba ko nan gaba ba in ka je kai nazari za ka iya dawowa. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta muna sai da shaddodi, muna sai da maganin basir da maganin sanyi mai kyau. Duk inda kake a garin da kake, in kai mana magana, in Allah ya so da ka bugo mana waya, za a turo ma da wannan maganin sanyi da kuma takalma duk inda kake insha Allah rabbi. Duka muna sai da wayannan kayayyaki. In kuka nemi mu a lambobin wayan da kuka gani, ba abin da ba za ku rasa ba insha Allah. Duka wayanda kuka ji mun muku bayanin muna tare da su a nan, duk wanda kuka nema za ku samu wannan kaya a gurin su insha Allah. Da Jamash Damba Kano da Jamil Engineer Wato na Dutsen Alhaji wanda yake garin Kaduna, mazaunin garin Kaduna. Mune muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube.
Allah ya samu dace.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ba da kai ba ‘'yan maƙe, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.